Gwamnati tana ƙoƙari ta ga cewa ta kai ɗauki na taimakon abinci da kuɗaɗe ga irin waɗannan bayan Allah, walau waɗanda aka kashe ko waɗanda suka samu raunuka bisa halbe-halben 'yan bindiga. Sannan ita wannan ma'aikata tana cikin masu ruwa da tsaki na ganin cewa waɗannan al'umma da na gayi cewa sun samu sauƙi wajen samo musu kayayyakin abinci da sutura da ma kayan gyaran gidaje, ko da waɗannan bayan Allah da muke fatar Allah ya shirye su su bari suke ɓata musu gidaje wajen ganin sun raba su da abin hannunsu. To duk gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawal tana ƙoƙari ita kanta, kuma tana ƙoƙari ta miƙa ƙoƙon bararta ga ma'aikatun gwamnatin tarayya waɗanda suke da nasaba da wannan ma'aikatar tamu a jihar Zamfara don ganin su ma sun kawo nasu gudunmawa, domin harkar tsaro ba na gwamnatin tarayya ba ne kawai ko gwamnatin jiha ko ƙananan hukumomi. A harkar tsaro namu ne, ni da kai da ke da kowa yana da hannu ganin cewa an samu tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka. Kai shaida ne, mun taɓa tafiya da kai wajen kai irin waɗanga ɗauki a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun a garin Gora na Maye. Mun je Mallamawa ta ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Mun je Gumi ta ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, duk mun yi irin waɗanga, ba da irin waɗanga taimako nan baya-bayan nan. To, har can baya duk irin wanga taimakon ya samu. Na san mun yi a mutane da suka fito daga wasu ƙauyuka na mazaɓar Tsafe ta Tsafe Local Government wanda suka dawo cikin garin Tsafe. Mai girma gwamna ya umarce mu mu same su a camp ɗinsu da suke na cikin mutane da ke Tsafe, mu ɗauki lambar su, kuma ya ba da dama aka kai musu kayayyakin abinci. Akwai mutane kusan 50 da wani abu da 'yan bindiga suka kama farkon daminan nan gona, wanda sun yi sun yi ba a samu 'yan uwansu suka kai kuɗi aka biya su ba. Bayan sun ga mutanen sun fara mutuwa hannunsu saboda yunwa, suka sako mutanen, aka kawo musu nan Gusau, muka kai su asibitin Bakura wajen su 50 da wani abu, muka ɗauki ɗawainiyar ba su magani da ganin cewa an duba lahiyar waɗanda ke iya tafiya, waɗanda ba su iya tafiya an kwantar da su asibiti har sai da suka warke, aka dingi masu drip da sa masu maganoni daban-daban na cututtukan da suka samu a daji, wanda kuma a shi ma wannan da aka gama da za su koma, babu wanda ba a ba abinci ba wanda ya shahi gero, masara, shinkafa da sutura da kuɗi. To duk irin dai waɗanga ayyukan all over the state, ko in ce duka jihar Zamfara, babu local government ɗin da ba mu irin wannan. So bisa ga wannan, mai girma gwamna mutum ne mai son zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu jajirtaccen gwamna wanda in ma ibtila'in ya samu da sauri yana da kwamiti wanda ina ciki ƙarƙashin jagoranci mai daraja mataimakin gwamna, wanda nan take za a je a kai ɗauki da ku 'yan jarida muke zuwa mu je mu jajanta ma mutanen garin ko ƙaramar hukuma a madadin mai daraja gwamna. Kuma ba za mu je ba sai da wani abu wanda ya shahi kuɗi da kayan abinci a kai wa mutane. Ba muna fata ba, wannan kenan na ibtila'in 'yan bindiga. Muna samu kamar farkon daminan nan akwai wurare da ƙananan hukumomin da muka samu rahoto cewa Farkon damina, iskan farkon damina ya masu ɓarna. Yana cikin ayyukanmu tare da wata agency da ke ƙarshen wannan ma'aikata da ake kira Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Jihar Zamfara, wato Zamfara State Emergency Management Agency. Muna nan yanzu haka.
To ZEMA a taƙaice.
ZEMA ko SEMA. To muna nan muna ƙoƙari tare da su ganin cewa mun tantance a bana kenan, mun tantance waɗannan abin da muke iya yi da mai girma gwamna yake iya yi don rage musu raɗaɗi za mu yi. Kuma mun rubuta already, mun rubuta ma hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasa, Nigerian National Refugee Commission, don su ba mu taimako mu haɗa da na mai daraja gwamna. Waɗanga ƙananan hukumomi da aka samu irin waɗannan abubuwa guda bakwai, insha Allahu za su ma za a taimaka musu. Sannan muna aiki tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda muke ce ma NGOs. Suna zuwa ta ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi da ma'aikatar tsaro ta farin kaya ta jihar Zamfara. Za a turo mana wanda suka yi daidai da ayyukanmu, za a turo musu sunan kuma mu ba su dama su bazama cikin jihar Zamfara suna taimaka ma al'ummar jihar Zamfara fiye da yadda kake tsammani wajen ba su conditional cash transfer, kayan abinci, kayan dignity kit, watan hygiene kit, kayan lafiya, hygiene kit. To duk waɗannan muna da ƙungiyoyi da yawa waɗanda ƙarƙashinmu suke suna ba da wannan taimako. Akwai ƙungiyar Musulman Faransa wadda su kuma da azumi da sallah suna ba da kayan abinci da naman sallah, hakanan da babbar sallah da ƙarama. Sannan sun ba fiye da mutum 10,000 a jihar Zamfara jari na su yi sana'a a ƙananan hukumomin da suke programs ɗin. Ina ganin akwai Tsafe, akwai Gusau, akwai Talatan Mafara, akwai Anka, akwai Maru, akwai Maradun. Duka waɗannan ƙananan hukumomin an zaƙulo mutane na ƙasa, talakawa marasa shi, sun taimaka musu da kayan sana'a. Aƙalla babu sana'ar da za a taimaka maka ka je ka yi wadda ta kasa naira 350,000. Kuma an yi wannan fiye da mutum 20,000
Sun amfana.
Sun amfana a faɗin jihar Zamfara. Wasu akwai wadda aka bata kayan mata da turame da menene wasu wanda kuɗinsu ya kai 350,000. Muna monitoring yanzu, ko da muka yi monitoring, Alhaji, har ta sai hegi biyu a Tsafe. Kuma ta gaya mu cewa tana nan tana shirin, saboda sana'a ta faɗaɗa, tana nan tana shirin sayan mota Golf wadda za ta riƙa zuwa Kano in ta sayo kayan turame da kayan mata da kayan yara, wadda za ta riƙa ɗauko mata maimakon ta riƙa shigowa mota.
Biyan haya.
Biya haya. So kaga wannan ma abu ne wanda duk zuwan mai girma gwamna, wanda lokacin da muka zo duk waɗanga NGOs ɗin gwamnatin da muka gada, sorry to say, duk ta sallame su, ta ce ba ta buƙata ayyukansu. Amma mai girma gwamna yana zuwa bai ƙasa a gwiwa ba, ya sa dokar ta ɓaci, ya sa hannu, ya yi kira ga duka ƙungiyoyin da suke aiki masu zaman kansu da na ƙasa da ƙasa da na duniya, duka waɗanda suka bar, suka kwashe kayan suka bar jihar ga shi ya zo ya yarda su dawo. Don haka kake ganin suna nan cikin jiha suna ta aiki da ƙungiyoyi masu taimakon lahiya waɗanda suke zuwa su ɗauki marasa shi su kai asibiti su biya a mutum magani. To duk irin waɗannan abubuwa aiki ne wanda ya shahi na jin ƙai wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Ya assasa wata sabuwar sanwa game da ita wannan ma'aikata don ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun amfana.
Kasancewa ko wannan hukuma da ke kula da abin da ya shafi ibtila'o'a, misali akwai na samun ruwa, iska kamar yadda kai bayani, da kuma gobara wanda ake taimakawa. Me wani irin mataki wannan hukuma take ɗauka na wayar da kan mutane idan lokacin damana ya yi na su guji yin ginoni a hanyar ruwa, ko kuma idan lokacin kada iska ya yi su guji ajiye kara ko wasu abu masu kama da haka wanda suke tada wuta, gobara, a samu ibtila'i?
In za ka iya tunawa, wataƙila ko ka je ko baka je ba, amma dai mun gayyaci 'yan jarida na Dama Hall, mun kira stakeholders, wato masu ruwa da tsaki, musamman masarautunmu, don wayar ma jama'a kai, saboda Zamfara tana cikin jihohin da hukumar hasashe ta ƙasa take hasashen cewa za a samu ambaliyar ruwa can da can. Don haka aka ce in za a ake shiri ba sai an dawo ba. To tunda muka ji haka nan, mun kira ƙananan hukumomin da suke cikin wannan tsari wanda muka samu da hukumar tantance yanayi ta ƙasa. Mun kira su kuma mun haɗa musu tare da ƙananan hukumominsu domin su ma su koma can gida su wayar ma mutanen area da ake samun ibtila'in ambaliyar ruwa cewa su tashi daga inda suke, su ba su hukumomin ƙananan hukumomin su ba su wani wuri tudu su koma, ko kuma su ɗauki matakai na kariya, tunda abun nan ana yin shi day in day out, ana yin shi duk shekara. Wannan kenan. Abun da ya shahi gobara, na sani da mu da hukumar kashe gobara ta ƙasa da ta jiha da hukumar 'yan sandan civil defense, duk wannan aiki ya shahe su. Muna ƙoƙari muna wayar da kan jama'a ganin cewa idan za a kwanta ko za a tashi daga masana'anta, a tabbatar duk wani abu da ke amfani da wuta an kashe. Idan aka tabbatar da sanwar itace ce ko kara ko menene, a tabbatar kayan a kwanta an kashe wutar nan. To duk wannan muna wayar ma kan da mutane, amma duk irin waɗanga abubuwa dai mun sani Allah yake kawo su. To kuma in sun zo, mai girma gwamna yana bakin ƙoƙarin shi ganin cewa ɗaiɗaiku ko jimlance a gari ko mutane ɗaiɗaiku ana taimaka musu da kayan gini wanda ya kama da kwanon ruhi, siminti, ƙusar buga kwano, ƙusar buga katako da sauran dai ababe na kayan gini wanda jihar Zamfara tana samar da su, kuma muna nemo taimako daga hukumomin da suka dace na ƙasa Najeriya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da a taimaka ma al'umma game da waɗannan ibtila'o'i su taso, insha Allah.
Na'am, a kwanan baya gwamnatin jihar Kwara ta dawo da wasu mazauna jihar wanda 'yan asalin jihar Zamfara ne zuwa hannunku. Yanzu wane matakai kuka ɗauka na tabbatar da su sun samu matsugunnin su, duk da yake suna koken cewa sun rasa wuraren su, yanzu ba su tunanin su samu mazauni inda za su
To alhamdulillahi, waɗannan dai mutane da kake magana an kawo su daga jihar Kwara, su ma yana nasaba daga irin matsalolin tsaro da ke jihar. Sai jihar ta yanke shawara za ta bi duk dazuzzukanta inda Hilani ko ma Hausawa ne ke zaune, a tambaye su jihohinsu na asali, kuma ita gwamnatin Kwara ta ɗauki nauyin maishe su. Don na san an maida na Kebbi, Sokoto, Katsina, duk nan dai arewa maso yamma waɗanda suka yi hijira ko migration suka koma jihar Kwara. Cikin iyawar Allah an samu 'yan asalin jihar Zamfara, 'yan ƙananan hukumomi biyu na wannan jiha, watan Bukkuyum da Gumi, kuma sun zo mun anshe su, kuma mun tarbe su, kuma mun ba su wurin zama kahin mu tantance su mu miƙa su ga Hukumomin ƙananan hukumominsu, kwanansu 3 muna tantance su ta hanyar duba lahiyarsu, ta hanyar ba su abinci, har Allah ya sa kowane household, watan shugaban gida, magidanci da iyalin shi, muka gano wajen tambaya, muka gano daga rugar da yake ko mazaɓar da yake da inda yake.
magidanci,
Bayan mun gama, muka nemi izinin mai girma gwamna, ya ba da dama cewa mu kira shugabannin ƙananan hukumomin Gumi da Bukkuyum, mu hannunta musu waɗannan mutane su kai su wurarensu, amma da haɗin kan masu girma emiyoyin Gumi da Bukkuyum tare da uwayen ƙasar da waɗannan mutane suke ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.